Shin kun yarda cewa furanni da ake shuka su a cikin ɗaki yana iya inganta iskar da ake shaƙa? Sannan ta yaya kuke ganin shuka tsirrai a cikin gida ke shafar ƙoshin lafiyarku? Tambayoyin da muka yi wa wasu mutane a Abuja, Najeriya kenan, kuma ga abin da suke faɗa.
Ina jin daɗi in na gansu, ina annishuwa inda iska yake fifita min su. In na gansu ina annishuwa, ina jin daɗi, ba na sa wani ƙunci a raina. Suna bani abun farin ciki ko da yaushe na shigo gida. Fulawa da bishiyoyi su ba su, ni ba su sa ni ƙoshin lafiya, amma na zanna inuwansu ina jin daɗi, ina matuƙar farin ciki. Eh, ko in na zanna a ƙashin bishiya ina farin ciki, ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Saboda ina samun in ji na zanna ina jin daɗin zaman da nake a ƙarƙashin su. Ina samun iska ɗin mai daɗi ta bakinka, kuma ina jin inuwa mai daɗi. Kaga ba wani ƙuncin da zan zo ina yi ko kuma in ce ba na jin daɗi. Maganan Allah na ce ba na ji ma ƙarya na yi.
Wato idan ka ga irin 'yan fulawoyi kawai sai ka ji ka cikin annashuwa, ka ji ka watakila ma wata damuwa ma ba ta same ka ba kenan.
Ha, in ina da kuɗi ne suke jin daɗi, amma ban da kuɗi ina cikin wani yanayi, yallaɓai. A'a, fulawoyin na shiga gida ko ba kuɗin su ina cikin annashuwa gaskiya, maganan gaskiya. Amma na fito waje ai akwai matsala. A gida suna taimako, suna da amfani ƙwarai matuƙa. Saboda in ka gansu kana shiga gida, dole in muka shiga ɗaki wa ƙarƙashin fulawa nan zaka je ka zanna ko ƙarƙashin bishiyan nan. Kana jin inuwansu, kana ka zanna za ka yi filin ɗan gajiyan da ka ebo ɗan zufa. In ka zanna an wasu lokata zufan ka zai bushe, za ka ɗan ji daɗin zaman da kai a gurin. Kamin ka tashi ka je ka yi wasu abubuwan ka. Wannan duk yana sa abun farin ciki ne in ka zanna a ƙarƙashin su tabbas.
Wannan gaskiya ne, ina da su, na samu kuma ina kuma jin daɗin su har gobe. Wannan gaskiya ne, shi yasa ban sare ba, nake ƙoƙarin ba su lafiya har gobe.
Shin kana tunanin cewar fulawoyi ko kuma su bishiyoyin a cikin gidanka za su taimaka maka wajen samun ingantaccen lafiya?
In sha Allahu, haka nake sa rai saboda farko dai na samu sauƙi wajen iska, ɓangaren inuwa, yarana suna zaune lafiya lau a ciki, suna kuma ina kuma jin daɗi har ila. Wannan gaskiya ne, ta nan na ƙara gode Allah.
Eh, zai taimaka min wajen samun ingantaccen iska a gidana. Don saboda ni kaina ko kuma ni da iyalaina gaba ɗaya zai taimake ni. Don saboda iska mai kyau za ta rinƙa shigowa tana fita kuma.
Ya batun ganin su tsirran a cikin gida, shin kana tunanin zai inganta maka lafiyarka?
Eh, hakan shine zai inganta min lafiyata idan ina ganin su. Eh, takan ni kaina idan ina ganin su hakan ma abin yana burge ni, yana bani sha'awa sosai da sosai. Yauwa. Yauwa, zan samu natsuwa ba. Yauwa.
Gaskiya zai taimaka mun, zai taimaka mun sosai. Saboda su fulawoyi ai suna magani ma wata sa'in. Ok, suna magani. Akwai fulawoyin da ake yin magani da su, kuma idan ka sa su a cikin gidanka ba matsala ba ne.
Wayannan abubuwan suna da bala'in mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. Saboda idan na baka wani misali ɗaya yanzu game da maganar shuke-shuke, ni a gidana yana taimaka min wajen idan ana ruwan sama iska ba za ta zo ta ringa ɗaga min kwano ba. Wannan bishiyoyin sukan rage tare min iska. Sannan kuma idan zafin rana yayi yawa nakan zo gindin waɗannan shuke-shuken da na yi a cikin gida in zauna, ina ɗan samun iska mai daɗi da kuma natsuwa haka, da kuma wani irin ko wani tunani ya min yawa na wani abu zan zo wurin na zauna ina jin wannan iskan yana rage min wasu tunani haka, ina jin daɗi a cikin rayuwana. To ai musamman akwai fulawoyin da suna da amfani wajen yin wasu magunguna in ka shuka su, ba ma kai ba wasu za su rinƙa zuwa maƙota suna cewa da Allah a san musu ganye kala kaza kala kaza domin za su yi wani amfani da shi. Sai dai kawai in abin ya yi yawa ne a cikin gida yakan ajiye wasu abubuwa da ka iya cutar da mutum. Amma idan kana kula kana gyarawa sai ka ga komai ya tafi lafiya lau.